Wato jama'a, zaman da aka ce za a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya akan abin da ya faru da ƙasar Lebanon akan hare-haren shirin da ƙasar Amerika ta ƙasar mamaya take yi da kai kuma kai wasu mugayen hare-hare a ƙasar Lebanon, wanda aka dakatar da shi, aka ce za a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya, to gashi an zauna. Wannan da kuke gani wanda ya riƙe ƙaramin drum ɗin nan shine wakilin ƙasar mamaya. Wakilin ƙasar mamaya ne. Abin mamaki, idan kuka ji maganganun da yake faɗa, abin sai baka dariya. Na tabbatar da cewa dai a duniya a shekarun baya ko kuma a 'yan kwanakin baya, ba wa'anda aka san aka tabbatar da cewa sun kware wajen assassinating na haram mutum da kuma kai hare-hare wanda suke so su kashe ko kuma wanda suke so su ga damar kashewa, ko a gida ko a gurin aiki. In dai assassinating ɗin mutum ne, a shekarun baya babu wanda ya kai ƙasar mamaya. Amma cikin ikon Allah yanzu gashi a Majalisar Ɗinkin Duniya suna ɗaga wannan drum ɗin. Drum ɗin nan dai da ya hana su bacci, ya hana su sakewa, wanda yake tafiya da ɗaruruwan sojojinsu da kuma kumandodinsu. Yanzu da kansu suka fito suka ce a yanzu ba su da wata rariya da wata makama da wani abubuwan da suka tabbatar da cewa zai kawo musu tarnaki ko kuma ce zai kare su daga hare-haren da dakarun Mai Nasara suke musu na Labanan kenan, inda ya fito ya ce musamman wannan drum ɗin yake cewa wai dole ne mu fito mu kare kanmu saboda irin hare-haren da dakarun Mai Nasara suke yi musu. Kuma abin takaici, hare-haren fa, idan aka ce magana hare-hare, su ne fa suke kai hare-hare da jirage irin F-35, F-15, su kai wani guri ma talakawa ne a ciki, beni ɗaya ma ya kashe mutum 200, 300, 400 a lokaci ɗaya. Amma cikin ikon Allah da kuma assassinating ɗin duk wanda suka ga dama a shekarun baya, to fa yanzu abin ya canja. Bayan kai manya-manyan hare-hare da ake yi musu, a wannan ƙaramin jirgin da yake ɗagawa yake cewa har ma yana kira ga duniya cewa ta kawo musu ɗauki wajen yadda za a yi a dakatar da dakarun Mai Nasara, saboda sun rasa yadda za su yi. To yanzu shine bayan hare-haren da ake kai musu da hana su shiga wasu yankuna a kudancin Lebanon da ake musu, to yanzu shi kanshi ƙasar mamaya din ba ta da garanti, ba ta da manya-manyan ƙasar da kuma manya-manyan garuruwan fa. A yanzu sai sun zaɓi wanda suke so su kashe a cikin kumandodi ko kuma a cikin 'yan siyasar ƙasar ko kuma a cikin dai wanda suke so, yanda ƙasar mamaya take musu a kudancin Lebanon, su kashe wannan, su yi assassinating din wannan. To tunda dakarun Mai Nasara suka samu wannan drone din fa, su ma suna kai manya-manyan hare-hare ne da kuma zaɓen wanda suke so su kashe su kashe. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Wannan drone din ba iya attack kaɗai yake yi ba. Bayan tafiya, bayan tura shi da suka yi fa, kuma yana ɗauko musu bayanan sirri, yana ɗauko musu bayanan sirri da duk inda ya biya wuce, da kuma duk inda ya hanga, da kuma duk irin sararin samaniyar da ya biya wuce. To wannan gurin yana zuƙo musu gurare gurare da kuma guraren gwamnati da kuma ma'aikata na gwamnati da kuma guraren da suke so su kai hari. Wani lokaci sun kai shi, wato sun jefi tsuntsu biyu ne da dungur ɗaya. Na farko sun tura inda suke so su kai hari, sun tura, sannan kuma ya zuƙo musu duk abin da suke so su yi assassinating ɗin shi ko kuma su kai hari a daidai lokacin da ya tafi. To shine yanzu babbar matsalar su, babbar tashin hankalin su shine yau suke fitowa suna cewa a kawo musu yadda za su yi su dakatar da wannan abin. Duk cikin hare-hare suna iya kare komai, duk wani hare-hare suna ganin cewa za su iya kare shi, amma wannan shi kaɗai yanzu sun rasa yadda za su yi da shi. Gashi nan ya yi magana sama da wajen minti 20, minti 20 ya kai a Majalisar Ɗinkin Duniya yana kawo wannan hare-haren, yana kawo irin illar da wannan jiragen suke masa, amma abin ya gagara. Abun mamaki, haka aka tashi babu wani achieving da aka yi, sai dai da cewa ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da kai hare-hare. Ina wani ci gaba da kai hare-hare za ku yi bayan an riga an ci ƙarfin ku? Duk abin da kuke gadara da shi an riga an gama da shi. Idan makaman ne yanzu, Iron Dome ɗinsu da abubuwan kariyansu yana tsaye ya zama fanko, ya zama fanko, babu abin da yake gani. Kuma gashi dakarun Mai Nasara za su iya tada jirage 100, 150 a rana ɗaya. Sun rasa yadda za su yi. Yanzu ba maganar wai su yi mamaya a kudancin Labanan ko arewacin Labanan ake ba, ma ƙoƙari suke su kori dukkan wasu gurare wanda suka zama bakin boda da ƙasar Labanan da ƙasar mamaya, ƙoƙarin koran suke yi gabaki ɗaya. To yanzu dai an je an yi an dakata, kuma sannan sun yi niyyar su je su ƙwace ƙasar saboda zunzurutun masifar da suke ciki da masifar da illar da suke ciki na wannan drone din. Sun yi niyyar su je su yi wani gagarumin hare-hare da kuma gagarumin yadda za su tarwatsa gwamnatin Lebanon gabaki ɗaya, domin da kuma yunkurin su shiga da ƙarfin su da haɗin gwiwa da suka samu daga ƙasar America da ƙasashen da suke ɗaure musu gindi wajen yadda za su yi su yi rubdugu gabaki ɗaya. Kuma ƙasar Iran ta ce ba a isa ba, idan kuma aka ce za a yi wannan, to mu ma za mu kai hare-hare. Dole suka dakata. Wallahi lokacin su ne riga yi, sai dai a ci gaba da addu'a. Babu abin da za su iya, haka za su yi. Kuma yanzu gashi nan abu ana nan ana jira. Yanzu haka magana nake muku, jira suke yi su kai harin, su kai harin su gwada, kuma Jamhuriyar Musulunci ta kai harin, musamman irin abin da ta yi musu jiya. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci.
Ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su ga baki.
Wato da yawa daga cikin wasu masu sharhin siyasa suna magana akan cewa ziyarar shugaban Donald Trump zuwa China shine zai tabbatar da nasarar Iran akan wannan yaƙin, da kuma zai iya jefa Iran a cikin wasu ƙalubale idan China bata ba da haɗin kai da ya kamata mu Iran ba. Wato wasu kuna ga analysis ɗinsu, menene tun farko ma tukuna, me dalilin da yasa ake wannan yaƙin ma tukuna? Ka gane, Amurka ta shigo wannan yaƙin fa saboda abu biyu zuwa uku ne. Main asalin dalilin abu biyu ne. Na farko, ana son Isra'ila ta ci gaba da dominating Middle East, ta zama tana wannan mulkin wannan wurin, ya zama su ne kaman Amurka ta zo ta ɗauko military base ɗinta ta zo ta saka a ƙasan ka, sai ya zama military base ɗinta ya fi ƙarfin gwamnatin ka. Kaga wannan is even ma Amurka. So a wurin idan Isra'ila ta fi ƙarfi, ta dominating, ta zama ita ne idon Amurka a wannan Middle East. Ka gane? So shine na farko. Na biyu, rikici tsakanin world power, tsakanin China da Rasha. Kowa sukan bi inda kowa suke da ƙarfi, kamar yadda Amurka ta tafi Venezuela ta tumɓuke China, ta zo ta je su DR Congo, ta zo Nigeria take ƙoƙarin cire China harkoki da wasu abubuwa. Kamar yadda China da su Rasha suka je Burkina Faso, Mali, Niger, suka tuttumɓuke Amurka. Ka gane, rikici ake, kamar mutum ne yake hasada da kai, yake neman ya za a yi ya toshe hanyar cin abincin ka. Kaga in ya toshe maka hanyar cin abinci, ai ya gama da kai. Yana so ya ganka a wulakance. So abin da yake faruwa kenan tsakanin Amurka da China. Ka gane, kowa tana neman ya za a yi ta karya tattalin arzikin kowa, saboda kada Amurka ta sauko daga world power, ita kuma Amurka da a China ka ta zo ta kai matsayin da ta kai world power da su Rashi da wasu abubuwa. Ka gane? So ka gaya min ta yaya wannan, idan haka ne wannan alakan da yake tsakanin Amurka da China, kake tunanin cewa Amurka za ta je China, sai China ta betray Iran a China, sai ta ba mu Amurka goyon baya, bayan ta san Amurka duk duniya ta fi kowa son ganin China ta faɗin? Wali yaƙin Iran din yana da nasaba da a ga faduwan China, saboda na farko ita Iran tana supplying energy ma China. 90% na energy Iran a China yake tafiya. Dalili kuma shine an saka ma Iran, an kakaba mata sanctions a duniya, ba ta samun cinikayya da wasu ƙasashe sai China direct. Ka gane? So taimake ni in taimake ka suke tsakaninsu. So ka gaya min, with wannan relationship din, sai ka tunanin yanzu China za ta dumping? A in ta dumping Iran, ta yi ta cuce kanta ne. So shi yasa ban taɓa yadda wai China za ta juya ma Amurka ba a Iran baya a wannan magana ba, ba shi ma da alaka da wannan. Hasali ni ta yadda nake kallon ziyarar Donald Trump zuwa China shine ya za a yi a lallaɓa Iran, maganar Strait of Hormuz nan ya wuce, a koma bayan da ake yarjejeniyar da Iran ta cimma da Barack Obama a 2015. Ya za a yi wannan tsarin ya ci gaba da koma? Wannan yaƙin da aka yi an riga an yi kuskure, Donald Trump ya gane ya yi shirme. Ya za a yi a koma baya? Shine kawai dalilin. Saboda yanzu Iran ta bijiro da sabon abu game da yanzu ba magana ake na a'a na nuclear, na regime change ba, a'a, an wuce wannan tsabgogin, an fake da nuclear ne kawai ana ta zo ma. Amma yanzu rikicin ya za a yi a koma yanda ake ma a baya, kar Iran ma yanzu ta ce ta zama tana claiming sovereignty akan Strait of Hormuz. Shi ne yanzu abin da yake kalubalen gaban shi. Haka kuma zai da tabbatar maka da weakness ɗin Amurka yanzu. Me yasa? Saboda ke ce world power, amma kina lobbying, kina zuwa gaban China yanzu kina roƙo a lallaba miki Iran. This is weakness. Ka ga lissafin wannan rauni ne. Kuma a ziyararsa yana so ya lallaɓi China ya za a yi su alakanta kasuwanci, wanda a ciki har da manyan 'yan kasuwan Amurka kamar irin su Elon Musk da wawa, wanda za su gije domin a tattauna irin kimiyya na AI, ya da a yi a shiga kasuwanci, ya dawo ka sayan kayayyakin noma da wasu abubuwa daga Amurka. Wato China ta ci gaba da kasuwanci da Amurka, ta sirka sayan abubuwa, saboda kamfanonin Amurka yanzu suna samun kare tattalin arziki, hannun jari ya fara samun matsala. Kamar yadda Afirka muke Allah Allah a zo a saka hannun jari a Afirka, ba a yi ba. Dangote ya buga ƙirji yake saka hannayen jarinsa, yanzu yana so zai buɗe refinery a Kenya bayan ya buɗe a Najeriya. Yana so ya saka kuɗi wanda za a inganta wutar Najeriya daga 20,000 megawatt. Wannan shine irin mutanen da kuke so su saka hannun jari. Turawan sai su ga yana ci gaba, sai su ma su saka. Amma dama ku yi ta jiran wai wani ya zo ya saka hannun jari a yankin ku, ko ba ku saka ma yankin ku, yaudaran kai. Shi yasa muke ganin laifin ba ma wannan ne muke tattauna akai ba, ko a je shi a gefe. So wannan shine abun. Amurka za ta je da niyan a lallaba mata Iran, Amurka za ta je da niyan alakanta inganta kasuwancin ta, saboda yanayin yanda tattalin arzikin su yake wargajewa cikin sauri, abun yana tsorata shi karan kansa Donald Trump. Yayin da Isra'ila kuma tana ta hura masa wuta, damuwanta a ci gaba da yaki, saboda akwai su Epstein file da abubuwa makamantan haka. It's definitely not easy ma Donald Trump, barka jin gama. Yana mugun jin jiki, shine gaskiyar magana. Duk da shi ya kira ma kansa ruwa kuma ba shi da lema. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.